Wannan zaman darshan da 'yan ƙasar ta Nijar suka fara gudanarwa a gab da sansanin sojojin ƙasar Faransa da ke birnin Yamai ya biyo bayan cikar wa'adin wata ɗaya da Majalisar Sojojin Nijar ta baiwa ƙasar ta Faransa na ganin ta kwashe sojojinta daga jamhuriyar Nijar. A cewar jagororin ƙungiyoyin fararen hular Nijar da suka shirya wannan zaman da ya tattara dubban dubatar mutane, za su ci gaba da zaman dirshin a nan har sai sun ga sojojin na ƙasar Faransa sun fice daga Nijar.
Yau mun zo ne mu nuna ma duniya da wannan umarni da sojojin Nijar sun ka ba da ba da kansu ba ne, don ƙasanmu ne. Kuma mun zo mun sai zaman dirsi za mu yi nan, ba mu tashi sai dakarun Faransa na ƙarshe ya ɗauki kayan shi ya bar ƙasanmu.
Sojojin Faransa su ɗaga su bar muna ƙasanmu, mu yi hulɗa da wanda muke so cikin yanayin da muke so, hulɗa wadda ke amfanin ƙasanmu ba wadda ke amfanin ƙasar Faransa ba.
Tun bayan gudanar da juyin mulkin soja na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata a jamhuriyar ta Nijar, kyamar sojojin na ƙasar Faransa ya karu wajen al'ummar Nijar.
Duniya ta shaida da cewa halin da muke ciki a yau, inci muke buƙata, kuma san muke mu samu kanmu, ba ma goyon zalunci, ba ma goyon Faransa.
Wace ce horon shi? Nijar ce horon shi. Da iyansu da kakanninsu da yannansu duk cikin wannan ƙasar ce suke tamuka da ita. To yanzu ta ƙare. Bahaushe ke ta kan magiya waye. Makaron yana haƙuri ya haƙuri. Ya je ya nemi arziki can cikin ƙasar.
Mu mun gaji da mulkin mallaka na Turawa. Da Allah su tattara, su tattara su bar muna ƙasanmu. Mun gaji, mun gaji, wahala ta ishe mu. Wani ya ishe mu. Muna so mu samu kwanciyar hankali da zaman lahiya.
Sun ce sun zo ne su taya mu aiki. Muka ce aikin ga da kuka ce za ku taya mu, muna iya yin ta mu kanmu. Kuma ba mu son ku taya muna. In kuna iya ku kawo mana kayan aiki mu aiki mu kanmu. Ba mu da buƙata ku ta ku zauna cikin kasanmu. Wannan lokaci ya wuce.
Tuni dai ƙasar Faransa ta yi watsi da buƙatar gwamnatin mulkin sojan Nijar, wacce ta bayyana a matsayin gwamnatin da bata halatta ba, tare kuma da ƙalubalantar matakin korar jakadanta a ƙasar Sylvain Itté, wanda ke ci gaba da zama a Nijar duk da cikar wa'adin kwanaki 2 da gwamnatin mulkin sojan ta bashi. Hakan ya sa majalisar sojojin ta baiwa jami'an tsaron ƙasar izinin ta sakiyar jakadan tare da tuɓe masa rigar kariya ta hanyar gudanar da binciken kai da kawon da ke gudana a gaban ofishin jakadancin na ƙasar Faransa a Nijar. Yusuf Abdullahi, Muryar Amurka daga Yamai, jamhuriyar Nijar.